Wannan zama da aka gudanar a yau Alhamis tsakanin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Sanata Kashim Shettima da gwamnoni na jihohin Najeriya 36 da kuma wasu manyan jami'an gwamnati da ministoci, zama ne wanda shi shugaban ƙasa ɗin ya buƙaci a yi shi sakamakon wato ƙoƙarinsa na kullum tattaunawa da dukkanin wasu ɓangarori na al'umma da kuma shugabanni a kowane mataki, a ƙoƙarinsa na ganin an samu wato daidaito na manufa da kuma yin aiki tare domin samarwa da 'yan Najeriya makoma mai kyau da kuma son sa ƙasar a bisa saiti na ci gaba. To wannan zama an yi shi cikin wato yanayi na girmama juna da kuma tattaunawa ta al'amarin da yanzu kusan za a iya cewa ya ɗauki hankalin dukkanin 'yan Najeriya, batun tsadar kayan masarufi da kayan abinci da kuma yadda za a ƙara inganta harkar tsaro a ƙasa baki ɗaya. To wannan zama ya tattauna ƙwarai da gaske, kuma an yi batutuwa da dama da suka jibanci yadda za a kamo bakin zaren domin samarwa da jama'a sauƙi. Shugaban ƙasa ya ba da dama gwamnoni sun amayar da abubuwan da yake ransu, sun kuma yi magana akan yanayin da jihohinsu da al'ummominsu suke ciki, wanda shi ma kuma shugaban ƙasa ya ba ma jami'an gwamnati manya da suka halarci wajen, tun daga shi mataimakinsa zuwa sauran manyan jami'ai, dama su tofa albarkacin bakinsu kafin daga baya shi ma ya yi ɗaurayar wannan zama da yin jawabi mai ratsa zukata a ƙarshe. To bayan daidai waɗannan tattaunawar, muhimman abubuwan da suka fito daga wannan zama shine buƙatar gwamnoni da gwamnatin tarayya da jihohi su yi aiki tare domin a nemo wa ƙasar nan wato sauƙi a yanayin halin da ake ciki, a nema wa talaka sauƙi. An ja hankalin cewa kowane mataki na shugabanci tun daga tarayya har zuwa ƙaramar hukuma suna da rawar da za su taka wajen kawo ƙarshen wannan al'amari da ake ciki. Hakanan kuma a tattauna akan bin hanyoyin da suka dace domin inganta tsaro, a bi hanyoyi waɗanda suke bisa tsari. Wannan yasa har za mu a iya duba yiwuwar cewa jihohi su kafa hukumomin rundunonin 'yan sandansu idan an ga cewa hakan shine abu mafi a'ala. Zaman ya amince da cewa wato mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro da kuma babban sifetan 'yan sanda da kuma shugaban hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS su haɗu su aiki da jihohi domin magance matsaloli da ake samu na rahotannin da ake samu na ɓoye kayan masarufi, musamman kayan abinci da ake zargin wasu 'yan kasuwa suna yi. To wannan shine kusan manyan abubuwan da suka fito daga wannan zama, kuma shugaban ƙasa ya ja hankalin gwamnoni akan cewa su sani cewa haƙƙin al'umma ɗin nan haƙƙi ne da yake kan kowa da kowa, kuma tunda an samu ƙarin kuɗin shiga to ya kamata kowace jiha ta dage wajen yin al'amura da za su canza rayuwar mutanenta, zai kawo mutane sauƙi na wannan matsala da ake ciki ta tsadar abinci. Hakanan kuma zama ɗin ya yi ƙara jaddada cewa harkar noma ita ce abin da ya kamata a ba muhimmanci domin a rage matsalar tsadar abinci, wanda in abinci ya samu kusan duk wata wahala da kuma kuka da ake fama da shi zai ragu. To wannan shine muhimman abubuwan da aka tattauna a wajen wannan taro.